Gane ko? To a ƙarshe akwai bayani guda biyu da nake so in mana. Bayani na farko, wani abu da na ga mutanen ɗariƙar Tijjaniya suna yi. Abin da yasa zan yi magana akan abin saboda yana da cin karo da aƙidun musulunci kai tsaye, abu ne wanda ya shafi aƙida. Cewa wai Shehu Ibrahim ya ba da saƙo na duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya haɗa a haɗa dala miliyan 1. Ya bayar da saƙon ta hanyar halifa, kuma an zo ana gaya wa mutane. To galibi irin waɗannan abubuwa idan sun faru, ba wai zancen kuɗin ba, ta ɗan Sakkwato ba sata fura ba mai sanni shawara ki kuɗinka kana yadda su ma ko? To amma bayan an karɓan maka kuɗi kuma an lalata aƙidarka ta musulunci, jin cewa na lahira baya dawowa. Aƙida ce tabbatacciya a addinin musulunci, na lahira baya dawowa kuma baya kawo wani saƙo. Da na lahira yana dawowa, da farkon wanda zai dawo su ne wa? Annabawa, don su raba rigingimun da aka yi ta yi bayan su. Yanzu rigimar halifanci da aka yi ta yi bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin sahabbai, da a ce annabi yana dawowa, da me zai faru? Shine dawowar annabi dan ya zo ya raba wannan rigimar. To amma Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗa wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Baya yiwa waɗansu mutane su tafi lahira kuma a ce su dawo, ko annabawa ko wanda ba annabawa ba. To da haka ya kamata iyayenmu malamai dan Allah su ji tsoron Allah idan za su faɗi magana, su daina faɗar maganganun da za su rinƙa kan tafi da imanin mutane. Kila so ake a nuna karamar Shehu Ibrahim, to amma kuma karya saƙon manzon Allah ake yi, karya saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake yi. Ku karanta kissar Jabir dan Abdullahi, rasuwar mahaifinsa Abdullahi ibn Haramin, da abin da manzo Allah ya faɗa. Hadisi ne wanda duk ashabul kutubi sitti sun rawaito shi. Allah ya yi magana da mahaifin Jabir baki da baki bayan rasuwarsa, bayan shahadarsa. Ya ce, bawa na, me kake so umma? Saboda irin bajintar da ya yi, sai ce, ya Allah, so nake ka mai da ni duniya in dawo a sake kashe ni, ba don in zauna ba, in sake dawowa a sake. Sai ce, a'a, na riga na rubuta in an zo nan ba a komawa, ba a komawa. To yanzu ta fuskar karama, na tabbatar dai ba za ka ce Shehu Ibrahim ya kai manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ballantana ko wani abu makamancin haka. Bai kai su Jabir ba, ballantana su Abdullahi ibn Haramin ba, ballantana su menene, ballantana shi manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da ya kamata mu lura da kyau shine, in Shehu Ibrahim yana turo da sako, matsaloli nawa muke da su a Najeriya bai turo a warware su ba, sai kawai karɓar daloli. Wannan ba zai sa mabiyanku su gane cewa akwai wani lauje cikin naɗi ba? Kawai ka ce a tara dala miliyan 1, shikenan, ba wani zancen Shehu ya turo a tara dala, ko ba haka ba? To sannan idan an tara dala, wa za a kaiwa? Mu galibi idan muka faɗi wannan magana sai a ce munkirai ne, ai daman su ba za su yadda ba, ai munkirai ne. Ta wata waya da aka yi da Malam Bello ya ba, ina jin kun ji da wani ya ce Shehu ya bayyana a kantin wani, kuma ƙarshe biskit ma ana sayarwa naira 50 50, ya koma naira 100 100. Malam Bello ya ba dai ya faɗi maganganu irin nasa. To wannan kenan. Abu na biyu, magana ta zaman lafiya a garinmu, mu zauna lafiya. Wannan magana muna faɗa muna nanatawa, mutane suna ganin ta kamar wasa. Duk wanda kaji yana cewa a tada hankali, bai da hankali. Duk wanda kaji yana cewa ai tashin hankali, muna faɗa muna nanata, ba shi da hankali a mahanga ta addini da a mahanga ta rayuwa. Kowa zai gaya maka haka. A mahanga ta addini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai sun fi ka jarumta, suke da yaƙini akan abin da suke gaskiya ce, ba kai shaci faɗi ba, kwatanci faɗi.
Sayyidina Umar ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaysa qatlana fil janna wa qatlahum fin nar? Shin wanda aka kashe a cikin mu ba aljanna zai tafi ba kai tsaye? Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa. Wanda ya mutu a cikin kafirai ba wuta zai tafi ba kai tsaye? Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa. Amma duk da haka annabi ya ce la tatamannaw liqa al adu wa sallallahu al afiya. Kar ku yadda ku rinka fatan fitina, ku yi ta roƙon Allah ya zaunar da ku me lafiya. Wannan fa tsakanin musulmi ma da wa? Da kafirai. Amma tsakanin musulmi da musulmi kawai saboda buƙatar duniya, saboda buƙatar duniya, saboda kana jam'iyya kaza, ina jam'iyya kaza, jam'iyyar da a gobe za mu iya canji, a gobe za ku iya haɗuwa a waccan, jiya ma daman a haɗa kuke, yau buƙata ce ta raba ku ƙona garinku, ku kashe 'yan uwanku, ku yi kaza, ku yi kaza. Wannan rashin hankali ne. Muna fatan waɗanda suke da wannan tunani Allah ya shiryar da su in suna da rabon shiryuwa. Mu ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya. Allah ya kare mu daga dukkanin wata fitina. Allah Maɗaukakin sarki, inda ka jarabce su da fitintunin ma, Allah ka zaunar da su lafiya, Allah ka yaye musu. Yanzu abubuwan da suke faruwa a Palestine, ga dukkan mai hankali da tunani, ka so irin wannan ya faru a garin kai? Ba abin da yake faruwa a Palestine ba, nan abin da yake faruwa a irin su Zamfara, irin Katsina da sauransu, ka so ya zo ya faru a garin ku? Jiya nake gani a Facebook wani ya rubuta sallah shida ake yi a Palestine. Da na karanta title ɗin abin, sai abin ya rikitar da ni. To ya sallah shida? Sai nuno gawawwaki ce za a yi azahar, la'asar, magriba, isha, asuba, ga kuma ta jana'iza. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, musamman ɗalibai da suke zuwa makarantu, ku ringa ɗaukar wannan saƙoƙukan kuna yaɗa shi, kuna gaya wa ƴan uwanku, abokanku, waɗanda ƙila tunaninsu ya rabu daga jikinsu, a majalisu na hira, ƙila a postin ne in za ka yi. Wa qulu nasi husna wa idza sami'u lagwa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin. To wannan shine abin da ya zama wajibi. Ba hukuma bace kadai take da haƙƙin samar da zaman lafiya. A'a, hukuma tana da damar da za ta yi iyayinta, amma ƙololuwar waɗanda suke da ruwa da tsaki na maganar zaman lafiya su ne mutane junansu. Ita hukuma galibi idan ta tashi shiga, to sai abu ya ɓaci ne take shigowa, kuma tana shigowa ne da ƙarfinta. To kaga asali idan mai fitina bai yi fitina ba, in wanda ake nufi da fitina ba a nufe shi da fitina ba, hukuma ba za ta shigo ba. Da haka muna fatan Allah maɗaukin sarki ya zaunar da mu lafiya. Allah ya mana maganin dukkanin wasu fitintunu. Allah, dukkan abin da zai zame mana alkhairi a rayuwarmu da addininmu, Allah ka tabbatar mana da shi. Dukkan abin da ba zai zama alkhairi ba a gare mu, rayuwarmu da addininmu, Allah ka nisanta mu da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.